أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Zauren Malamai. Kamar yadda aka sani dai, shirin Zauren Malamai shiri ne da hukumar kafafen yaɗa labarai ta fito da shi, inda mukan gayyato malami ko kuma malamai su nuna bayani akan wani maudu'i da ya shafi addinin Musulunci. In Allah yadda, a wannan satin muna tare da Malam Aliyu Yakubu Gobira, wanda yake Malam Aliyu ba bako ba ne a cikin wannan shirin, ya sha shigowa domin tasa ba da gudunmawa domin ci gaban addinin Musulunci. Haka ma Malam Aliyu masani ne akan abin da ya shafi mafalki, kuma in Allah yadda a wannan satin za mu tattauna akan fassarar mafalki. Shin menene mafalki? Wa'anne irin mafalki ake fassara? Da dai sauran tambayoyi da za su biyo a cikin wannan shirin. Allah gafarta malam, ne maka barka da zuwa da kuma sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Allah gafarta malam, kamar yadda na yi bayanin cewa yau za mu yi magana ne akan fassarar mafalki. Shin shi mafalki a addinin Musulunci menene asalinsa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu.
Shi mafalki da fassarar mafalki abu ne wanda yake da muhimmanci sosai ga rayuwar al'ummar musulmi, kuma yana da tasiri ga addinin Musulunci. Kamar wadda manyan malamai na addini suka yi bayani daban-daban ga abin da ya shafi fassarar mafalkin da kuma mafalkin kanshi. Da ɗaya daga cikin manyan malamai wanda ake kira Malam Abdulrahman Sa'adi yana cewa: "Inna ilma ta'bir min al-ulum ash-shar'iyya wa yusabu al-insanu ala ta'allumihi wa ta'limihi." Yace hakika ilimi na fassarar mafalki, wato ilimi ne wanda yake daga cikin ilimma na shari'a na addinin Musulunci. Kuma idan ma mutum ya koye shi, yana samun lada, kuma in ya koye shi yana samun lada. Sannan muhimmancin mafalki da kuma matsayin shi ga addini yana da yawa. Idan aka ɗauki abubuwa muhimmai cikin addini, misali Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da yana cikin rashin lafiya ta wafati, ya zo bayan sallar subahin, lokacin da ya umarci Sayyidina Abubakar cewa ta ya ba mutane sallar subahin, ba zai samu damar ba da sallah ba domin halin rashin lafiya. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masallacin, ya cimma mutane sun yi sahu sahu bayan Sayyidina Abubakar. To ya shiga ya bi sallar. Bayan an ƙare sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma sahabban da annan huɗuba. Daga cikin huɗubar da ya yi magana kan abubuwa guda biyu muhimmai. Mafalkin yana ciki. Domin abin da yake faɗi a cikin wannan huɗuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ayyuhan nasu, innahu lam yabqa min mubashshiratin nubuwa illa ru'ya salihah yaraha al-muslimu aw tura lahu." Yana ce masu sahabbai, ya ku mutane, ku sani babu wani abu da ya rage bayan wafati na ba shi sai abin da ya shafi min mubashiratin nubuwa illa ru'ya saliha, sai mafarki kawai mai kyau. Yaraha al-muslimu aw tura lahu, wanda mutum musulmi yake yi ko kuma a yi mishi. Wannan sai malamai suka ce wannan yana nuna muhimmancin mafalki da fassarar mafalkin. Domin halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki na rashin lafiya, yana gab da wafatin shi, bai wuce kilan kwana 3 ko kuma ma yini guda ba. To amma kuma ya yi magana kan abin da ya shafi mafalki cewa su sani babu wani abu da ya rage na annabta bancin wanda za a samu a yi bishara gare shi, domin in annabi na nan ana aikowa da wahayi cewa abu kaza zai faru ko kuma za a yi kaza. To in annabi bai nan, abin da ya rage ma mutum bushara shine ya mafalki, in zai samu wani abu na alkhairi sai ya gane shi cikin kwana. Sai idan ya biɗi tawilin shi sai ya zama bushara gare shi. To sai suka ce wannan yana ɗaya daga cikin muhimmancin mafalki ga rayuwa al'ummar musulmi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara faɗa kashe su game da Abin da ya shafi mafalkin. Sannan idan aka diba duka manyan littattafai na addini, tun daga Sahih Bukhari, a Sahih Muslim, Sunan Tirmidhi, Abu Dawud da Nisa'i, Ibn Majah da dukkan sauransu, kowane zaka ga ya keɓe wani wuri ya rubuta kitabu ta'birir ru'ya, ko ya ce babu ta'birir ru'ya. Kamar idan muka ɗauki shi al-Imam Bukhari, ya keɓe wani babi wanda ya magana kan mafarki. Cikin babi ya yi babi 48, babi na kaza, babi na kaza, duk cikin mafarkin. Sannan ya haɗa hadisai waɗanda suke marfu'ai, hadisi 99, wanda suke nuna muhimmanci da tasirin mafarki. Sannan ya ɗauko akari, wato hadisai da aka amso daga sahabbai guda 10. Idan aka haɗa 99 ga 10 sun zama hadisi 109. To su Imamu Bukhari ya sa cikin littafin shi na Sahih Bukhari duka kan bayani kan muhimmanci na fassarar mafarki. Don haka sai malamai suka ce to lalle ilimi na fassarar mafarki yana da tasiri, yana da muhimmanci ga al'umma ta musulmi. Akwai wani daga cikin manyan malamai, Muhammad bin Abdul Wahab, yana cewa inna ilma ta'abir min ilmun sahihun yamunnu Allahu bihi ala man yasha'u min ibadihi. Yace hakika shi ilimi na fassarar mafarki ilimi ne ingantacce wanda ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alkur'ani. Tun asalin farkon duniya ilimi na fassarar mafarki yake. To kuma har zuwa yanzu lokacin da muke cikin shi. Ya ce kuma yamunnu Allahu bihi ala man yasha'u min ibadihi, kuma Allah yana baiwa da wannan ilimi ga wanda ya so daga cikin bayan shi. Domin idan aka diba, Annabi Yaqubu alaihi salam shi ya Annabi Yusuf, amma Annabi Yusuf ya yi shi hazzi ga mafalki, kuma uban shi ne. Sannan idan aka diba cikin tabi'ai, za mu ga Ibn Sirina shi a shahararre ga harka fasara mafalki, amma malaman shi irin su Sa'id ibn Musayyib waɗanda gaba suka gare shi, su kuma suna mafalki amma kuma ba su shahara kan haka nan ba.
Na'am. To masha Allah. To Allah gafarta malam, da yake muna magana akan mafarki. A shin kowane irin mafarki da mutum ya yi ana iya fassara mishi, ko kuma a'a akwai mafarkin da ya kamata a ce an fassara, ko wanda bai kamata a fassara ba?
Eh, to ga jimla shi usulu ta'birur ru'ya su kowane mafarki kai suna da matsayin shi. Sai dai shi ko ga shari'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yana magana kan cewa idza ra'a ahadukum ru'yal hasana falyufassirha wa liyukhbir biha. Idan mutum ɗaya daga cikin ku yayi mafarki mai kyau, to falyufassirha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi fassara wannan mafarkin, wal yukhbir biha, kuma ya ba masoyin shi labari da mafarkin. Yace amma kuma wa idza ra'a ru'yal qabiha fala yufassirha wala yukhbir biha. Idan ku kai mafarki mara kyau, to kada ka faɗa ma kowa kuma kada ka biɗi fassara shi. Eh, to don haka sai ya nuna cewa kenan ba kowane mafarki mutum yake tambayawa ba wanda yake mai kyau ne. Ka ji daɗin shi, kana ganin ba shi da wata illa. Idan kana ganin kana jin tsoron mafarkin, to kawai abin da za ka yi idan ka falka daga wannan kwana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi tofi uku gehen hagunka, tofi uku gehen hagunka, sannan ka yi isti'aza, ka biɗi Allah tsari ga wannan mafarkin, sai ka canza kwanci. Misali, in kana wannan ɓangare sai ka canza ka koma wannan ɓangare. To wannan shine a abin da, amma ga ka'ida su ta usulu, duk wanda an ka biyo mafarki yana da ma'ana, yana da tawili kuma.
Masha Allah. To Allah gafarta malam, a wani lokaci mutum yana iya kwantawa da ƙudurin wani abu kuma shi mafarki ne. Wani lokaci kana kwantawa ba tare da wannan ƙudurin ba kuma ka yi mafarki. Shin ko akwai bambanci da kwantawa da ƙuduri da kuma ba kwanta da ƙuduri ba?
Eh, akwai bambanci. Bambancin da yake akwai, idan mutum ya sa abu garin shi, to malaman fasara mafarki sun ce yana cikin tsarin mafalkai waɗanda ba su da ma'ana, wato abu ba su ahlami. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yana cewa mafalki ya kasu kashi uku. Bushiran min Allah azza wa jal, wato bishara wadda za ka samu daga Allah, wani abu ne za ka samu na alheri, sai kai mafarkin gashi ka samu, ko kuma kai mafarkin da ka nuna samun alheri ne. Wata khawifin mina shaidani, da kuma wani mafarki da shaidan zai sa ma don ya bata mara ya tsorata sheka. Misali, mutum ya kwanta sai ya mafarki an ce uwar shi ta mutu, ko a ce mai ta wuri kaza uban shi ya mutu, ko an sace mai kaza, ko an yi mai kaza. Duka shaidan yana yi don ya bata ma ɗan adam rai.
Na'am.
Cikin kamar wanda wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna. Sai kuma wa hadithu nafsin, da kuma abin da rayuwarka take sakawa, kana ta tunanin ka samu abu, kana son ka samu, sai kaga ka kwanta ka samu. To shi yana cikin waɗancan mafalkai da anka ce su ba su da tawili, domin me? Akwai abin cikin rayuwar mutum.
Na'am.
Amma wanda shi babu shi cikin rayuwarka, to shi kuma za a diba ƙa'idodi, idan ya cika waɗannan ƙa'idodin, to sai a bashi tawili, a bashi ma'ana.
Na'am. To masha Allah. To Allah gafarta malam, da yake shi mafarki mafi yawanci ne a ce cikin kwana aka yi mai. Shin kamin mutum shi kwanta, idan yana son kila ya yi mafarki mai inganci, shin me ya kamata a ce mutum ya gabatar kamin ya kwanta?
To akwai hadisi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya magana, akwai matakai da mutum yake hawa in yana son duk yayi mafarki wanda ya gani ta faru haka nan.
Na'am.
Kamar wanda hadisi yake magana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Asdaqukum ru'ya, asdaqukum hadisan." Wato Annabi yana magana kan ƙarshen duniya, ya ce idan lokacin ƙarshen duniya yayi, to mafarkin mumini ba zai kasance yana ƙarya ba.
Na'am.
To wannan hadisin malamai sun yi sharhi da yawa, sama ga sharhi 100, cewa wasu su ce me ake nufi da ƙarshen duniya? Lokacin da dare da rana sun ka daidaita, ko sun ka jaye, ko kuma lokacin da mutum shekarun shi sun kai nisa ya zama ya tsufa, ko kuma a lokacin da mutum yake cikin wani hali. To duka dai sun yi maganganu masu yawa, masu tsawo. Amma dai abin da a mahallu shahidi namu, asdaqukum ru'ya, asdaqukum hadithan. Wato wanda duka son mafarkin shi ya zama mai kyau ne, zan ka faɗin gaskiya.
Na'am.
Sannan in za ka kwanci, ka kwanci da ka yi alwala ka kwanta.
Na'am.
Sannan in za ka yi, ka yi azkar, ka yi zikiri. Kana zikiri na ambaton Allah ko na tasbihi ko na wani abu. To duk abin da za ka yi wannan, to zai nuna ma cewa abin nan bishara kawai za a turo ma ta wannan abin da za ka samu na alheri wanda a tafi gare ka.
Na'am. To masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kwana?
Alhamdulillah.
Masha Allah, wa ke magana?
Alhamdulillah. Ina wannan barka da zuwa.
Masha Allah, malam yana karɓawa.
Daga Nasiru Liman.
Masha Allah, Malam Nasiru, Malam Nasiru, mi an tambaya ko gudunmuwa?
Wanda ina wannan barka da zuwa kuma ina mai fatan alkhairi.
Masha Allah, malam yana karɓawa.
Mun gode ƙwarai.
To masha Allah, Malam Nasiru. To malam, Allah gafarta malam, a wani lokaci idan mutum ya kwanta, yakan yi mafarki farkon dare, tsakiyar dare, kuma da ƙarshen dare. Shin Allah gafarta malam, shin kowane da zarar mutum ya kwanta ya yi mafarki ana iya fassara mishi shi, ko kuma a'a, mafi yawanci ga lokacin da aka yi son a fassara mafarkin wannan lokacin?
Kamar kana nufin kilan na farkon dare an ka yi son a fassara ko na tsakiya ko na ƙarshe.
Ko na tsakiya,
A shi mafarki koyaushe ana yin shi.
Na'am.
Yanzu in ka kwanta nan ka yi mafarki yana da ma'ana.
Na'am.
Amma yana da bagire wajen malamai.
Na'am. Assalamu alaikum. Na'am.
Yana da bagire. Mafarkin da an kai da rana sun haɗi matsayin shi bai daɗewa.
Na'am.
In abin ya faru bai daɗewa ga abin ya faru.
Na'am.
Mafarkin da an kai farkon dare yana ɗaukar lokaci, wanda an kai tsakiyar dare bai kai tsayin wanda an kai farkon dare.
Na'am.
Wanda an kai lokacin jijjihi bai kai tsayin wanda an kai tsakiyar dare. Duka dai sun rarraba, sun ce abin da a tsawon daren yana ragewa, kwanakin da abin zai faru yana ragewa.
Na'am, to kamar yanzu misali in mutum ya yi mafarki farkon dare, to kenan abin nan da zai samu kila yana da lokaci kamin ya same shi, ko kuma a'a, wannan abin yana da tsawo? Muna da kira na gafarta. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke magana?
Saboda Allah ta malam, tambaya gare ni.
To masha Allah, malam yana saurare.
Ina mafarki.
Na'am.
Ba ni da aure.
Na'am.
Ko yaushe ina mafarki, na yi mafarkin ina karanta aya. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kusan subahi.
Na'am. Kice kina da aure?
Sai an kawo min rago, sai an ka ce mu huɗu za mu raba shi. To ban dai san ainihin inda rago yake ba gaskiya.
Na'am. Kina da aure kice?
Eh, ina ji.
Tana da aure, sana'a me take?
Shi mijin ya haɗu da shi, ko shi ina
Na'am.
Sai in mafarkin ɗan gida ne kuma ina tare da shi ko ina tare da shi.
Na'am.
Zan ƙara sadaka ma rayuwa ta koma gida.
Na'am. To malam na da tambaya gare ki.
Ta saurara.
Malama.
Kina ji?
Eh, malam na tambaye ki. Malam.
Kina, akwai sana'a da kike yi?
Akwai sana'a. Wai ta ce tana mafarkin kamar aya.
Eh, ina
Da arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Daga baya sai a kawo mata farin rago a ce su raba su huɗu. To shi na taka tambaya a kai.
Eh, to tambayar da na so ya mata nan ne ya kamata ta amsa.
Na'am.
Don ya nuna in akwai wata buƙata da take biɗa, yana nuna biyan buƙatar ne.
Na'am.
Domin su malaman fassara mafarki sun ce akwai inda ake amfani da jumlar sura. Wannan aya da take faɗi cikin suratu Yasin ce. To idan akwai lokacin da za a amfani da jumlar sura, akwai lokacin da za a amfani da ba'ali wata aya cikin sura.
Na'am.
In ta yi muɗabaka da abin da mutum yake biɗa.
Na'am.
Domin ita wannan ayar tana nuhin, tana da ma'anar cewa abin da duk Ubangiji yake nufi ya aikata kai tsaye zai umurta, kuma umarnin nan ya tafi yanke ya tabbatu. To sai a koma ga ita mai mafarkin, sai a ji mina na take, tana addu'a kan wani abu. Idan tana addu'a kan wani abu, to ana nuna mata abin nan ya buƙatar za ta biya.
Masha Allah.
Amma idan ba ta addu'a kan wani abu, sai a tashi daga magana aya, sai a koma asalin ita sura ayar cikin wace sura take.
Na'am.
Sai a koma ga jumlar ita wannan surar. Ita ko wannan sura yana nuna cewa yin ibada ne, mutum zai kasance mai riko ga ibada sosai ga abin da ya fuskanta na addini da kuma kasancewa biyan bukatu.
Na'am, masha Allah. Assalamu alaikum. Da Allah a rage muryar talabijin, a rage muryar talabijin, muna sauraren ki.
Ina kwana.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Maryam daga Ƙofar Kwari.
Masha Allah, Maryam, mi a tambayi ko gudunmawa a cikin wannan shirin?
Da Allah tambayar da nika so in wa mallam, ni ta gaskiya duk na kwanta ni mafarki. To gaskiya shi mafarki nan ya kasance gaskiya ko da ran da ni gaba. Sannan da na taɓa yin da ni yana wayewa sai da na ga abin. Amma gaskiya ba abin shiri na ba, don na alkhairi.
Na'am. To masha Allah.
Ina nika so mallam da Allah ya ba ansa tambaya.
Ta yi mafarkin abin nan Sai abun nan ya faru, eh.
sai abu ya faru. Kamar abin da muka yi magana nan na baya kaɗan. Akwai waɗanda su haka nan suke. Idan suka yi mafarki abin zai faruwa za a gwada musu. Akwai waɗannan, shi wannan ba abu ne wanda yake kawai baƙo ba haka. An saba wannan.
Na'am.
Waɗanda in mutum ya mafarki sai kaga abin ya faru.
To kenan babu wata damuwa.
Babu wata damuwa kan wannan.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kwana? A ɗan rage muryar talabijin.
An tashi lafiya.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Malama Alo daga Takalma.
Masha Allah, malama, mi a tambayi ko gudunmawa a cikin wannan shirin?
Da Allah tambaya ta, ina mafarkin koyaushe na tashi sama da fika-fikai ina la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko da yaushe na can sama tsololuwa.
Na'am. Allah gafarta malam, ka ji
Ko da yaushe ina wannan mafarki.
Tana da ɗiya?
Kina da ɗiya?
Sai a tambaya.
Kina da ɗiya?
Awo, ina da yara.
Na'am.
Shekarunsu nawa?
Shekarunsu nawa?
To duk sun yi aure. Ina da maza, ina da mata.
Maza shekara nawa?
Maza.
Akwai manya?
Maza.
Akwai manya?
Awo, akwai manya. Duk da akwai 'yan shekara 37, 38, 40.
Na'am. Na'am, to masha Allah.
To madalla, ko da shi ne ake so.
Malam zai baki ansa insha Allah.
Shi wannan mafarkin nata mai kyau ne.
Na'am.
Domin a su malaman fassarar mafarki sun ce abin da ya shafi tashi sama yana da mataki guda uku.
Na'am.
Mataki na farko, a ga an tashi sama da ala. Misali da fiffike irin na tsuntsu. Mataki na biyu, a tashi ba tare da komi ba haka nan. To sai mataki na uku, a tashi da abin da ake haufi gare shi. Kana jin tsoron ka faɗo, ka tashi da abin da kana iya ganin yana iya faɗowa ka samu matsala. To wannan duka wanda ya fi kyau cikinsu ko kuma wanda adda ma'ana mai daɗi shine wanda ta yi wannan mai fika-fikai. Saboda shi kuma ya nuna samun ɗaukaka ne.
Na'am.
Ko ita ko ɗiyanta.
Na'am.
Domin shi mafarki yana tashi daga uba ko uwa ya koma ga ɗa.
Na'am.
Shi yasa wani malami yana magana canjin wada mafarki ka tashi daga ainihin wanda ya yi shi zuwa ga wani.
Na'am.
Yana cewa, wal abdu ru'yahu takhussu al maula Wa ma taral mar'atu nalal ba'la, wanqul ila alwalid ru'ya tifli in kana ha'ula'i ghayra ahli. Yace wal abdu ru'yahu takhussu al maula, idan bawa ya mafalki, to in mafalkin nan da yayi an diba bisa ga ka'ida ba ma'ana tai ba gare shi take ba, sai an ka ce sai shi koma ga ubangidan shi.
Na'am.
Wa ma taral mar'atu nalal ba'la, ita ko mace in ta yi mafalki ita ma an ka ga ba nata ba ne, to sai ya koma ga mijin.
Na'am.
To ita ma uwa mace in ta yi mafalki wanda ba nata ba ne, sai ya koma ga ɗiyan. Shi yasa muka tambayi ɗiyanta, tunda wannan mafalki ya nuna ɗaukaka ce cikin harkokin duniya. Ita kuma ga alama dattijanya ce, to shi sai aka ce sai a karkata tawilin zuwa ga ɗiya.
Ma'ana dai cikin ɗiyanta wani zai
samu ɗaukaka cikin harkokin duniya.
To, masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ina ji, salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke magana?
Na Amina ko Atiku.
Masha Allah. Amina, me an tambaya ko gudunmawa a cikin wannan shirin?
Abinda an tambaya ta, ni dai dattijanya nake, ina da iyali.
Na'am.
Kina ji na?
Eh.
To ina da ɗa mai yin karatu likita, ɗalibi na, ana karatun sashen lafiya. Sai ƙauna sai ta yi mai mafarkin suna zanne, yana zanne yana karatun littafi, sai wani yaro ya faɗa rijiya. Wata mata ita ta kuma da faɗawa rijiyar. Sai ana biɗan waɗanda za su sauko wa cikin rijiyar, sai baba ne ya ce, "Ai, ku tafi ku tambaye su, ya iya wannan aiki." Kana ji? To sai an ka kira shi an ka ce, "To ka taho, ka gani ga yara nan da wata mata da wani yaro sun faɗa rijiya, don Allah kana iya kira ka ɗauko su?" Sai ya ce, "Awo." Da ya shiga, sai ya fara ɗauko yaron. Ya ɗauko shi da rai ne. Sai ya ce, "Wagga mata, inda an faɗa min tun tun tun, da ina iya ɗauko ta da ranta, amma ko yanzu ina iya ɗauko ta." To ya ɗauko matar da ranta, ana fice da yarinya ta, ana ɗauko yarinyar sai ta rasu. Ka gane? To shi na naka sa a fassara min wanga mafarkin.
To masha Allah, to malam yana sauraron ki, ko akwai tambaya gare ki malam?
A babu tambaya.
To, masha Allah.
Mafarkinta bayyane yake.
Na'am.
Wato shi ɗan nata yana karatu, bai ƙare karatu.
Bai ƙare karatu ba.
Ya nuna cewa aikin da zai yi aiki ne wanda zai yi na harkar lahiya kuma na ceton rayuka al'umma ga rashin lahiya, ga rashin lahiyoyi. Waɗannan da ta ga ya hisuwa lafiya lau, wanda zai bi ɗan ma magani ta yi treating nasu su samu lahiya ne. Wadda kuma ta samu matsala, su kuma waɗanda ba za su samu su abin nan ba ne.
A taƙaice dai zai samu nasara ga
Zai samu nasara, zai yi wannan aikin da ya ka karatu.
To masha Allah. Assalamu alaikum. A ɗan rage muryar talabijin, wa ke magana?
Kana magana da Rahama.
Masha Allah. Rahama, mi an tambaya ko gudunmawa a cikin wannan shirin?
Da Allah ya tambaya ta ga malam shi ne, mafarki ina yawan mafarkin kamar sama haka taurari.
Na'am.
Suna rubuta la ilaha illallah, la haula wala quwwata, irin dai kalmomi waɗanda adda muhimmanci mutum ya haɗi. Sannan kuma ina yawan mafarkin ruwan sama.
Na'am.
Ko yaushe ina mafarkin ruwan sama tun kafin damana ta taho, kuma ko cikin damana kullum ina mafarkin ina cikin ruwan sama.
Na'am.
Ana yin su lokacin da kike cikin su ko an yi an gama?
Awo, ina cikin su, ko da na ga an fara sai in tashi in shiga. Sannan da yawan dai wancan dai ni wanda Sai ka ga sama na rubuta taurari, kuma in na yi addu'a lokacin sai in ji an feso min kamar ruwan sanyi.
Na taurari. To masha Allah. To malam.
Shi ne naka so malam ya yi min ƙarin haske.
To sai ki saurari malam, Allah ya so zai baki ansa yanzu.
Na gode.
To madalla. Allah ya gafarta mana.
To shi kawai mutum ya ga irin wadda ta ce ta gani sama an yi rubutu, ana rubuta kalmomi haka, kalmar shahada da sauransu. A wani lokaci masu iska suna samun wannan. Masu irin rashin lafiya haka ta iska suna samun ana yin wannan. Amma ita nata bai da alaka da wannan, saboda ta ce in ta ga ta yi addu'a kuma sai ta ga an sako mai. Shi ko yana nuna alamomi na na ijaba.
Akwai alamomi na ijaba. Idan mutum ya mafarki yana addu'a sai ya ga an sako da ruwan sama, ya nuna an amsa. Ko kuma mutum ya mafarkin yana addu'a sai ya ga sama ta buɗe, shi ma malaman fassara mafarki sun ce ya nuna an amsa. To wannan nata dai yana nuna in dai akwai addu'ar da ta yi kafin ta kwanta kan wata buƙata, ya nuna an amsa. In kuma babu dai akwai buƙata da take da ita, yana nuna biya ne za ta yi.
Na'am, to masha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke magana? Don Allah ɗan buɗe murya, ba mu jin ki sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A ɗan rage muryar talabijin, ba mu jin ki sosai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A rage muryar talabijin. Wa ke? Alaikum assalam, wa ke magana?
Aisha daga gidan Uzo.
Masha Allah. Aisha, mi an tambaya ko gudunmawa a cikin wannan shirin?
Farko ina gaida malam.
Masha Allah, malam yana karɓa.